أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a 19 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 11 ko miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Na'am, 3 ga watan 11, 3 ga watan 11 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu cikin Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi, a littafin da yake karantar da mu sufan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na halitta da kuma sufansa na halaye da kuma wasu sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin rayuwansa. Idan ba mu manta ba, muna babu ma ja a fi kalami Rasulillah, babin da yake bayani akan maganan manzan Allah, wanda a cikinsa da akwai hadisai guda uku, shine babi na 34. Mun tsaya a hadisi na 226. حدثنا سفيان بن وكيع أنبأنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي قال حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي بن أبي طالب قال سألت كالي هند بن أبي هالة وكان وصافا، قلت صف لي منطق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال كان رسول الله متواصل الأحزان دائم الفكرة، ليست له راحة، طويل السكت، لا يتكلم في غير حاجة، يفتتح الكلام ويختمه بأشتقيه، ويتكلم بجوامع الكلم، فصل لا فضول ولا تقصير، ليس بالجافي ولا المهين، يعزم النعمة وإن دقت ولا يزم منها شيئا، غير أنه لم يكن يزم زواقا ولا يمدهه ولا تغلبه الدنيا ولا ما كان لها، فإذا تؤدى الحق لم يقم لغضبه شيء حتى ينتصر له، ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها، إذا أشار أشار بكفه كلها، وإذا تأجب قلبها، وإذا تحدث اتصل بها وضرب براحته اليمنى بطن إبهامه اليسرى، وإذا غضب أعرض وأشاها، وإذا فرح قد طرفه، جل دهكه التبسم يفتر عن مثل حب الغمام. نعم. Mun fassara wani shashi daga wannan hadisin Hindu ibn Abi Hala, wanda yake siffanta manzan Allah, yake siffanta yanayin rayuwar manzan Allah da yanayin maganan manzan Allah da kuma yadda manzon Allah yake a cikin sahabbansa. Ya ce laisa bil jafi, mun karanta ma'anonin baya, mun fassara su gaba ɗaya. Laisa bil jafi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai wauta ba ne, walal muhin, ba mai wulaƙanci ba ne. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi maka wauta ba ko ya maka wani abin da za ka ji baka jin daɗi a zuciyanka, ko da a ce ka yi mishi laifi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi maka ramuko da kyakkyawa ko da ka masa mummuna. Yana daga cikin halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana rama mummuna da kyakkyawa, bai taɓa rama mummuna da mummuna ba. Shine abin da yake cikin hadisin Abdullahi ibn Amr bin As da yake cewa manzan Allah daga cikin sufofinsa da suke cikin Attaura sallallahu alaihi wasallama, la yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a, baya rama mummuna da mummuna, walakin ya afu wa yasfah, yana afuwa, yana rangwame, yana haƙuri. To laisa bil jafi, annabi ba mai wauta bane, walal muhin, kuma ba mai wulaƙanci bane, baya wulaƙanta mutum. Wulaƙanta mutum yana daga cikin mafi munin ɗabi'a wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana.
Ba ma iya ɗan uwanka musulmi ba, ɗan uwanka musulmi kam ya faɗa maka layin da ba za ka tsallake ba kan ɗan uwanka musulmi. Almuslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhziluhu wa la yuslimuhu. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba dai wulaƙanta shi ba, ba dai zage shi ba, ba zai taɓar da shi ba, kuma in za a cuce shi ba zai miƙa shi ba. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah ya karantar a tsakanin 'yan uwa musulmi. Ba ma kuma musulmi ba, ko da wanda ba musulmi ba, to idan da ka zauna da shi, to yana da kyau ka nuna masa hali irin na musulunci na jin kai da tausayi. Sabila da shi musulunci addini na aminci da amana da salama. Saboda haka duk wanda zai makwabci musulunci, to wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da wanda ba musulmi ba ne ya zauna da kai, to ya ga alƙiyam, halaye irin na addinin musulunci. Domin gaba ɗaya musulunci ɗabi'u ne da halaye. Wanda ba yi da ɗabi'u, bai da halaye masu kyau, to ya yi nisa ga barin musulunci. Annabi ya ce almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Cikakken musulmi shine wanda 'yan uwansa musulmai suka kuɓuta daga hannunsa da harcensa. Ba da ka duki mutum ba, ba da ka saci kayan mutum ba, sannan kuma ba za ka aibata mutum ko ka zagi mutum ko ka la'anci mutum ba. To wannan yana daga cikin ƙiyam na addinin musulunci. Babu walaƙanci ko izgili. Ya ayyuhal lazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kar ka yi izgili ma wani dan kafi shi wani abu na rayuwa. Kar ka yi izgili ma wani dan kafi shi ilimi. Kar ka yi izgili ma wani domin kafi shi wani abu. Sabila da kai da shi duka ɗaya ne. Duk abin da kaga Allah ya baka, to wani ni'ima ne wanda Allah idan ya zare, to za a iya ganin wannan ni'iman babu ita tattare da kai take kawai da aka zamanto ba wani abu ba. Saboda haka babu walakanci a cikin addinin musulunci. Ko a cikin nan al'akhdari, me al'akhdari ya faɗa mana, yake ce yana daga cikin ɗabi'an musulmi ba za ka yi walakanci wa musulmi ba, ba za ka taɓar da musulmi ba, ba za ka yi rantsuwan shika ba, ba za ka yi wannan. Duk yana cikin ƙiyam na addinin musulunci. Dan ka san addinin musulunci shi ɗabi'unsa da mu'amalansa hatta akan dabbobi da akwai kula zamantakewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya faɗa mana cikin hadisi cewa wata mata Allah Ubangiji ya azabtar da ita, mai ibada ne, mai sallah ne, mai azumi ne, mai kiyamun laili ne, amma akan kyanwa Allah Ubangiji ya mata azaba, saboda tana cutar da ita, tana hana ta abinci, ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, Allah sai azabtar da ita. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wata mata a zamanin Banu Isra'il karuwa ce, amma saboda ta shayar da kare ruwa, dalilin ruwan da ta shayar da kare, ta ga kare yana lallagi, yana neman laka, yana lallagi a kan laka saboda kishirwa, sai ta saka kuffinta ta ɗibo ruwa ta shayar da wannan karen. Dalilin shayar da wannan karen Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah ya mayar da ita 'yar aljanna. To za ka ga ashe rahama da tausayi na addinin musulunci ba iya a zamantakewa tsakanin mutane ba ne, hatta a tsakanin mutum da dabbobi da akwai tausayi da jinƙai. Tururuwa da za ka ganta halitta ce, to ka tausaya, kar ka zo haka kawai ka bi kanta ka mutsike ta ka shure ta, saboda kai ma akwai halittun Allah da in suka zo yadda kake mutsike kiyashi haka za su iya mutsike ka. Duk abin da ka gani a farfajiyan ƙasa, to kawai ka ji cewa na Allah ne. Sabila da haka Allah ya halicci wannan ƙasan ne domin ka yi musharaka da mutane, kuma ba iya kai kaɗai ba ne, da akwai wanda ba kai ba a mutanen jinsi jinsi, a mutanen ma bayan jinsi jinsi, kabila kabila. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To wannan shine qiyam. Abinda ake so shine kar ka walakanta wani, ko da mutum ya walakanta ka, ko da mutum ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya aibata ka da abin da baka aikatawa, kai kaza ne, kai kaza ne. Kamar yadda yanzu zaka ga ana kirkiran ƙarya a yaba wa mutum, ko a sa wasu su kirkiro ƙarya su yaba wa mutum. To manzon Allah ya ce ko da wani ya maka ƙarya, ya zage ka, ya tozarta ka, to kai in ka san abin da yake aikatawa a ɓoye, kai kar ka aibata shi da wannan. Wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima laysa fika fala tu'ayyirhu bima huwa fihi wa da'hu wa baluhu alayhi wa ajruhu laka wa la tasubbanna ahadan.
Bar shi. Idan mutum ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya ɓata ka, ya yi blackmailing ɗinka, to kai ka bar shi. Allah Ubangiji zai nuna aya a kansa. To manzan Allah baya walakanci. Yu'azzimu ni'mata wa in daqqat. Manzan Allah yana girmama ni'ima ko da a ce yar karama ce. Girmama ni'ima shine ka gode ma Allah akan ni'ima. Allah ya maka abu, to ka gode ma Allah. Kar kana ƙoƙarin ka kalli wanda suke sama da kai, ka kalli wanda suke kasa da kai. Ni'imomin Allah ya kewaye ka ta ko ina, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Saboda haka kar ka taba tsammanin ni'ima shine kadai ka ganka kana da kuɗi, ni'ima shine kadai ka ganka kana da manyan gidaje, ni'ima shine kadai da dukiya da gidaje su ne mafi kashi a cikin manya-manyan ni'imomin da Allah Ubangiji ya yi ma ɗan adam. Saboda akwai ni'iman da Allah Ubangiji ya baka da a zara wannan ni'iman, in da ka ba da duk abin da ke duniya don ka dawo makanka, ka dawo makanka da wannan ni'iman, ba za ka iya ba. Amma ko baka da kuɗi za ka iya rayuwa, ko baka da dukiya za ka iya rayuwa. Saboda Allah Ubangiji da ya halicce ka dama ya tsara maka yadda za ka gudanar da rayuwanka cikin sauƙi ba tare da sai ka zama mai dukiya ba. Saboda haka yana daga cikin cutukan da yake damun al'umman mu a yanzu shine rashin sanin kiman ni'iman da Allah ya mana. Da aka ga kawayi ga gari lafiyanka kalau, ka fita gida iyalanka lafiyansu kalau, ka fita gida mahaifiyanka ta ce Allah kiyaye a dawo lafiya, babu wanda yake bin ka bashi, ba a kai ƙaranka station ba, ba ka firzina, kana yin salloli guda biyar, kana kaza, kana kaza, kana kaza, sai kuma a zuciyanka kana jin cewa akwai abin da Allah ya rage ka da shi dan baka da kuɗi. To wannan raina ni'iman Allah ne, rashin godiya ma ni'iman Allah ne. Wanda baya gode ma ni'iman Allah, Allah Ubangiji ba zai ƙara masa ba. Duk wanda yake son Allah ya ƙara masa, Allah ya bashi, to ya gode ma ni'iman da Allah Ubangiji ya masa. Wanda yake son Allah ya rage shi, ya tauyaye shi, to ya kafirce ma ni'iman da Allah Ubangiji ya masa. Sabila da haka godiya ma ni'iman Allah. Yaran nan na muku magana a ce musu su tafi su baɗi ban ruwa sai mun gama karatu. Ni'iman da Allah Ubangiji ya maka, to ko mun kashinsa ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka gode ma Allah, to Allah Ubangiji shi ma zai gode maka. Yaya Allah zai gode maka? Allah Ubangiji zai ƙara maka ta yanda baka tsammani. Ba dole sai ka ganka a cikin rafahiya ba. Ala ayyi halin kana cewa alhamdulillah. Yu'azzimu ni'mata wa in daqqat. Manzon Allah yana girmama ni'ima ko da ni'iman yar ƙarama ne. Wala yazummu minha shay'an, baya tsangwama ko ya zargi ni'ima da wani abu, ce wannan abun kai ni dai bai min kyau ba, wannan abun kai da ba haka ba. Manzo Allah baya yin haka. Idan ya ga abu to zai gode ma Allah ba tare da ya yi wani korafi ko ya soki abun ko ya warware kiman wannan abun ba. Zamaninmu zamanin hasada. Idan an ganka da ni'ima ai ta kushewa, ba za a taya ka godiyan Allah a kai ba. Sai ka ga mutum ya ganka da abu ne na alkhairi, maimakon ya jinjina ya yaba, to shikenan sai ya kushe, sai ya zagi abin. Mafi yawa kuma za ka samu maƙiyanmu a maimakon su tauyaye mu, to mafi yawa ƙaranmu suke yi. Me yasa na faɗi wannan magana? Shine idan da za ka saka kaya fari ka fito, masoyinka in ya ganka, ko da da akwai ɗigon baƙi a jiki, to masoyinka ba zai ga wannan baƙin ba, farin zai gani gaba ɗaya. Ce kai wane kayi kyau. Amma maƙiyinka idan ya ganka ka fito kayi ado ko mai maka hasada, to duk kyan da kai, gurin da ka fi rauni a cikin wannan kyan shi zai zaga. Ka gan shi ya yi ado, takalminsa ma bai yi macin da kayansa ba, hulansa ma bai yi macin da rigansa ba, a aikin rigan ya ɗan lankwashe kaɗan. Wannan duka alama ne na hasada. Kana kushe ni'iman da ka gani a jikin wani. Idan ka ga ni'ima tattare da wani, to ka gode ma Allah kuma ka yi masa addu'a akan wannan ni'ima. Shine abin da masu hikima suka ce idan kana so ni'imomi su zo maka da yawa, to idan ka ga ni'ima tattare da wani, ka jinjina wannan ni'iman, ka yi yabo akan wannan ni'ima. Amma duk wanda yake kushe ni'ima da ya gani a tattare da wani, to ya haramta ma kansa samun wannan ni'iman har abada, ba za ta taba zuwa kofan gidansa ba. Amma idan ka ga ni'ima tattare da wani, ka yi yabo, ka yi godiya, sannan ka jinjina, to kana zaune wannan ni'iman za ta zo tana kwankwasa maka ƙofa. Yu'azzimu ni'imata wa in daqqat. Manzon Allah yana girmama ni'ima ko da ni'iman yar karama ne.
Ana ganin ba komai ba ne, to manzan Allah in ya ganka da abu zai yaba abin, zai kambama abin. Saboda haka kai da kana girmama ni'iman da Allah ya maka, sai Allah Ubangiji ya ƙara maka wannan ni'ima. Kai za ka na girmama kiman da Allah ya baka, Allah sai ya ƙara maka kima. Kai za ka kiyaye baiwan da Allah ya maka, Allah sai ya ƙara maka baiwa. Amma ka raina baiwan da Allah ya maka, to baiwan ba za ta girma ba, za ta yi ta dakushewa. Ka raina ni'iman da Allah ya maka, to haƙiƙa kana neman wannan ni'iman ta gushe ne. Ka raina matsayin da Allah Ubangiji ya ajiye ka, kana walakanta kanka a gaban mutane, to haƙiƙa kana arrada kanka ne zuwa ga gushewan wannan ni'ima. Duk abin da ka gani tattare da kai na ni'ima, ni'imar lafiya, ka gode ma Allah. Ni'iman musulunci shine mafi girma, da ni'iman Annabi Muhammadu, da ni'iman musulunci, da ni'ima, ni'ima, ni'ima masu yawa. To ka ce alhamdulillah. Idan ka ce alhamdulillah, Allah Ubangiji zai ƙara maka. Yu'azzimu ni'imata wa in daqqat wa la yazimmu minha shay'an gaira annahu lam yakun yazummu zawaqan. Sai dai shi manzan Allah baya zagin abu, baya wato tsangwaman zawaƙan launi ko ɗanɗano na wani abu, ya ce kai wannan abun ba yi da daɗi ko wannan abun ba yi da kyau. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi. Gairu annahu la yazummu zawaqan, sai dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya zagin wani abu na ɗanɗano, wala yamdahuhu, ko ya yabi wannan abu. To wannan shi yake nunawa idan ka ga wani abu na ni'ima, to kar ka tsangwami wannan abun ko ka zagi wannan abun. A'a, ka gode ma Allah. Duk abin da wani ya ɗauko ya baka na kyauta, to kar ka kushe, ka ce alhamdulillah. Wala tugdibuhu duniya wa ma kana laha. Manzan Allah baya fishi, duniya ba ta sa shi yayi fishi da abin da duniya take tattare da shi. Shine abin da wani mai hikima yake cewa, a duniyan nan kar ka yi fishi akan wani abu wanda ba mai girma ba. To kuma idan ka duba sai ka ga a duniyan nan gaba ɗaya babu wani abu mai kima, sai ka ga ashe duk fishin da za ka yi akan wani abu, abun bai kai ka yi fishi a kansa ba. Duk damuwan da za ka yi akan wani abu, to abun bai kai ka damu a kansa ba. Ya kamata ka samu sumud, ka samu juriya da jur'a na tsayuwa a gaban kowane irin yanayi da zai zo maka. Dan da akwai nau'o'in mutanen da su na maka magana mai kaushi sabila da su tunzura ka kai fushi, to kar ka biye musu ka tunzura. Idan mutane sun tunzura ka dan kai fushi, to kar kai fushi. Idan mutane sun tunzura ka dan hankalin kai fita a jikinka kai wani abu, su nuna ka su ce ga irin halin wane, to kar ka tunzura. Hasali ma duk lokacin da kai fushi ka riƙe zuciyanka, kar ka yi martani a lokacin. Sabila da mafi yawa idan kai martani a lokacin fushi, to za ka yi zo ka yi nadama daga baya, ka ce dama ba wannan martanin na yi ba, da kaza na yi. Don haka ake so ka samu sumud da jurewa da jur'a lokacin da wani abu ya faru wanda ya kamata ka yi martani, to ka jira, kar ka yi saurin martani. Manzon Allah ya yi wasiya masahabinsa da ya ce kamun wasiya, annabi ya ce masa la taghdab, kar ka yi fishi. Faraddada miraran, annabi ya sake maimaita masa la taghdab, la taghdab, la taghdab, kar ka yi fishi, kar ka yi fishi, kar ka yi fishi. Saboda haka manzon Allah la yaghdabu lid-dunya, baya fishi akan duniya. Saboda idan ka yi fishi akan duniya ma ba za ka iya canja komai ba. Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan iza hakama al-qada'u. Ka bar duniya, ka bar yau da gobe su aikata abin da suka so, haka aka rubuta. Kai dai duk abin da ka gani kawai ka ji daɗi a zuciyanka. Idan abin da ya faranta maka rai ne, ka gode ma Allah a kai. Idan abin da ya bakanta maka rai ne ko ya sa ka a damuwa, shi ma ka gode ma Allah. Ka ce alhamdulillahi ala kulli hal, ka ce ina gode ma Allah a cikin kowane hali. Saboda haka manzon Allah la tugdibuhu duniya wa ma kana laha, duniya da abin da ya ƙunshi duniya ba ta saka shi yayi fushi. Dan wani ya zo dan ya tunzura shi yayi fushi, to ba zai yi fushi ba. Dan an samu wanda da dama sun zo dan su tunzura manzon Allah, su ga annabi ya fusata ya hau dokin zuciya, sai su ga manzon Allah bai yi fushi ba. Ya ishe mu ishara wanda ya zo ya shaƙe manzon Allah ya ce an ban bayanin cewa ku masu riƙon bashi ne, ka bani bashi na. Wani ba Yahude bayan ya faɗa wa manzon Allah kausasan magana, ya shaƙe manzon Allah, Sayyidina Umar ya zare takobi zai kashe shi. Manzon Allah ya ce ka bashi ya Umar, ana wa huwa ahwaju ilaika min ghairi haza, Da ni da shi ba wannan muke buƙata ba. Ta'muruni bi husnil qada, kamun umarni in zan biya bashi na biya yadda ya kamata. Wa ta'muruhu bi husni taqadi, shi kuma ka ce in zai karɓi bashi ba haka ake yi ba. Annabi ya ce a bashi bashinsa, aka biya shi. Ya je zai fita, manzan Allah ya ce a kira shi. Ai Sayyidina Umar ya zara takwabi, ya tsorata sabila da zara takwabin nan, ya kamata a masa wani ihsani saboda tsoratar da shi da aka yi. Aka ƙara yi masa ihsani. Wannan mutum har zai fita sai ya dawo, sai ya ce dama shi duk sifofin manzon Allah ya gani, abinda bai tabbatar ba shine wannan sifan na yasbiqu hilmuhu ghadabahu, haƙurinsa yakan riga fishinsa, amma duk sifofin ya gani. Ya ce wannan bashi yana bin annabi bashi, amma kwana 7 suka yi, yau kwana 3 saura kwana 4, kuma ya ba da bashin ne domin ya zo ya yi wannan cin zarafin. Ya ce amma annabi da ya zo bai mai da statement din ya ce ba kaza da kaza muka yi ba. Annabi sai ya ce ma Umar, ka ce min na biyan bashi, shi kuma ka ce masa ba haka ake karɓan bashi ba. Annabi ya ce a biya shi bashinsa, bayan an biya shi aka ƙara masa, bayan har ya je zai fita ya dawo ya zo ya yi kalman shahada. Ya ce shi dama duk sifofin annabi ya tabbatar, kawai sifa ɗaya ne da aka ce haƙurinsa ya riga fishinsa. Manzan Allah ba zai taɓa yin fishi baka ga haƙurinsa ta zo ta mamaye wannan fishin ba, ba za ka taɓa gani ba. Shine abin da manzon Allah ya kasance la tughdibuhu dunya wa ma kana laha, abin da duniya take ciki da zarafin duniya da 'yan duniya ba su bakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fishi, ba haka manzon Allah yake ba. Fa iza tu'uddiyal haqqu lam yaqum li gadabihi hatta yantasira lahu. Idan aka ƙetare gaskiya, aka yi ta'addanci akan gaskiya, to kuma manzan Allah in yayi fishi ba zai taɓa sakkowa ba har sai ya taimaki gaskiya. Ma'ana akan kansa ne baya fishin, amma in an taɓa gaskiya to zai yi fishi, kuma bari sako akan fishin ba sai ya taimaki gaskiya. Haka manzan Allah yake. Shine sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda manzan Allah yake tare da su sahabbai dukan su gaba ɗaya, bai sa soyayyen da annabi yake yi ma sahabi ya bar sahabi ya ƙetare gaskiya, ba ya sawa. Dan ya ishe mu akan Usama ibn Zaidin da aka je yaƙi ya ga wani yana shigan bultu yana kashe musulmi. Daga ƙarshe Usama da ya gan shi ya ɗaga takwabi da ya sare kansa, sai ya yi kalmar shahada. Bayan ya yi kalmar shahada Usama ya sare kansa, sai da aka dawo aka ba ma manzon Allah labari. Annabi ya ce ina Usama? Aka ga annabi ya yi fishi. Annabi ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Sai ya ce ya rasulullahi, tsoro ya ji fa, shi ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe sabanka kusan 10, tsoro ya ji. Annabi ya ce a fashakakta an qalbihi wa ra'aita aqalaha amla, ka tsaga zuciyansa ne kaga tsoro ne yasa ya faɗa ko kuma ba tsoro ba? Annabi sai da ya ta maimaita a fala shakakta an qalbihi wa ra'aita aqalaha amla, sai da annabi yayi kusa ya tsayar da haddi akan Usama ibn Zaid. To annabi idan dai aka taɓa gaskiya, annabi baya bari har sai ya ɗauki hukunci wanda Allah ya saukar akan wannan. Wannan kuma shine abin da yake na gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ganiyan fallahu aula bihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko in yakun faqiran ne, in yakun faqiran fallahu aula bihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba wani abu ya zo sabila da tausayi ko jin kai ko abin nan ya daga kafa akan gaskiya ba, sai dai kuma manzon Allah yana da tausayi na jin kan kar wani abu ya samu al'umma wanda al'umma za ta fada a garari ko ta fada a cikin musiba ko ta fada a cikin bala'i. Shine azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Abin da yake damun ku babba ne a gurinsa, yana damunsa, kuma mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne a gare ku, kuma mai tausayi ne da jin kan muminai. To fa iza tu'uddiyal haqqu lam yaqum li ghadabihi shay'un hatta yantasira lahu. Idan an taɓa gaskiya babu abin da yake saukar da fishin manzon Allah har sai ya taimaki gaskiya. Wala yagdabu li nafsihi wala yantasiru laha. Shi fa dan kansa baya fishi, Kuma baya yin wani abu don ya taimaki kansa, don ya nuna shi ne mai gaskiya, baya yi. Ko domin ya ba da nasara ma kansa, sai dai ya ba da nasara ma gaskiya. Aka ce Sayyiduna Ali ibn Abi Talib a fagen yaƙi, yaƙi ya kai yaƙi, suka shiga mubaraza da wani kafiri. Sayyidina Ali ya kwantar da kafirin ƙasa, har ya ɗaga takwabi zai sara kansa, sai kafirin ya yi kaki ya tofa ba fiskan Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya fasa sara kan kafirin, sai sabiya da kar na kashe shi ya zamanto dan ya tofa min ya wune, sai na bar shi sai an haɗu wani jikon kuma. Ka gane? Al'intisaru lizzat yana daga cikin alama na ru'unatun nafs, neman ka taimaki kanka, neman ka nuna kanka, neman ka ce kai ne mai gaskiya, neman ka nuna kai ne wanda da a wannan yana daga cikin alama na arru'unatun nafsiyya, alama na san rai. Al'intisar, akbarul intisar shine al'intisaru ala zat, shine abinda Aristotle ya faɗi, wani philosophy ne, yake ce laisa shaja'u man yahzimu a'da'ahu, ash-shaja'u huwa man yahzimu ragabati nafsihi, li'anna ash-shaja'ata hiya ash-shaja'a hiya al-intisar, li'anna an-nasra huwa al-intisaru ala zat. Yace jarumta ba shine ka kashe abokan gaba ba, shi ma jarumta ne, amma ainihin jarumta shine as'abu shaja'a shine al-intisaru ala zat, ka fi ƙarfin kanka, ka tirsasa ma kanka aikin alkhairi, kuma ka tirsasa ma kanka kar ta aikata aikin sharri, ka tirsasa ma kanka ta bi dokan Allah ko tana so ko ba ta so. Wannan shine ainihin jarumta, al-intisaru ala zat, ka fi ƙarfin kanka, ka fi ƙarfin son zuciyanka, ka fi ƙarfin sha'awanka, ka fi ƙarfin huzuzun nafsi. Wannan shine ainihin nasra. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la yantasiru li nafsihi, baya neman wannan almajirin ya shiga ya ce su kashe ruwan. La yantasiru li nafsihi, baya neman wato ya taimaki kansa, baya neman taimako domin taimakon kansa. Duk yaƙuƙuwan da manzon Allah ya yi, to ba ya yi wannan yaƙuƙuwan ba ne domin ya taimaki kansa, domin ya taimaki addinin Allah ne. An gane ko? Domin ya taimaki musulunci ne, domin ya taimaki addinin Allah ne. Amma idan dan kanka ne, to ka bari Allah Ubangiji shi zai taimake ka. Iza ashara ashara bi kaffihi kulliha, idan manzon Allah zai yi nuni, to yakan yi nuni ne da hannunsa gaba ɗaya, sai a ga ya nuna hannunsa gaba ɗaya haka. Baya nuni da yatsa sabbaba, baya yi, sai dai a ga ya yi nuni da hannunsa gaba ɗaya. Iza ashara ashara bi kaffihi kulliha. Wa iza ta'ajjaba qalabaha, idan manzon Allah wani abu ya bashi mamaki sai ya juya hannunsa. Ma'ana in wani abu kaman ya ce ma balu aqwamin, me yasa kaza, ta'ajjub, me yasa mutane suke yin kaza. Ma'ana sai kaga manzon Allah ya juya hannunsa wani abu idan abu ne na ban mamaki, abu surprising, abin da ya zo na ban mamaki, manzon Allah sai aga ya juya hannunsa. Wa iza tahaddasa ittasala biha wa daraba bi rahatihi al-yumna batna ibhamihi al-yusra. In yana magana kuma to yana language irin na hannu, yanda zaka ga wasu suna magana suna language da hannunsu, to manzon Allah yana yi. Amma shi manzon Allah idan yana yin magana akan ga ya ɗauko hannunsa na haguna na dama yana sakawa a cikin tafin hannunsa na haguna. Kamar in wani abu ya faru sai a ga manzon Allah yana ishara haka da babban yatsansa, sai yana buga shi a cikin tafin hannunsa na haguna. An gane ko? Wa iza gadiba, idan manzon Allah ya yi fushi, a arada wa ashaha, sai a ga ya juya ya kawar da kai. Wa iza fariha, idan manzon Allah yana cikin farin ciki, gadda tarfuhu, sai a ga ya rintsa idansa saboda murna. Ma'ana idan manzon Allah yana murna ba shewa yake yi ko a yi ele ko a manzon Allah sai a ga ya rintsa idansa, ya rufe idansa hakan nan saboda farin ciki. Jullu da hikihi tabassum, mafi yawan dariyan manzan Allah gaba ɗaya murmushi yake yi. Yaftarru an misli habbil gamam, murmushinsa yakan fito kaman haskawan walƙiya. Idan manzon Allah yana magana sai a ga tsakanin haƙwaransa suna fitar da walƙiya, suna fitar da haske, kaman a ce wani Ƙanƙara ne ko ka habbi gamamin aulakal barqi yalma'u, sai ka ga kaman ƙwayan girgije ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Shine aka ce idan manzon Allah yana magana, ƙamshi yana fita daga bakinsa. In manzon Allah yana magana, hasken da ke fitowa daga cikin wushiryansa yakan bigi katangu, sai a ga kaman katanga yana haƙwaransa yana ɗaukan katanga, kaman miro a saka ana ɗaukan katanga yana ɗauke idanduna. To haka manzon Allah in yana magana da aka ga haƙwaransa suna ɗaukan katanga. Idan kuma yana magana sallallahu alaihi wasallama, wani abu ya zo na dariya, to murmushi yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine mantiqu rasulillah, yanayin murmushin annabi da maganan annabi da mu'amalan annabi da zamantakewan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbansa. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi girman nasaran manzan Allah yana cikin ɗabi'un manzan Allah ne. Manzan Allah bai tursa samu wani sai wani ya yi imani dole ba. Manzan Allah bai kashe wani dan kawai bai yi imani ba. Manzan Allah ya duk wanda kaga annabi ya ɗaga takwabi a kansa, to ya ɗaga ne domin ya kare kansa. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shine abin da Maulana Sheikhul Islam yake faɗi, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya toshe ƙarya ne da halaka, bala sadda udwanan wa radda dalala, li'anna an-nabiyya al-hashimi ad-dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzan Allah bai taɓa yaƙi domin ya ribaci ganima ko ya ribaci mata ko ya shiga cikin gari ya keta alfurman garin ba. Duk yadda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi, to ya yi yaƙi ne domin ya kare kansa daga farmakin maƙiya. Halaye shine ya shigar da imani, kyakkyawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya sa da yawa daga cikin kafirai suka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai bature Mahatma Gandhi na ƙasan India, babban filosofi ko ba bature ba ne, filosofi ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo 'yanci makasan India. To shine yake cewa shi mafi girman abin da yake bashi mamaki da annabi Muhammad, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake mallakan zukata, yake riƙe zuciya, zuciya ya zamanto ta mance komai a kansa. Shi wannan shine abin da ya fi komai ban mamaki. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama ko da bai yi imani da shi ba, ya ce amma ya yarda da cewa yana da wani magana ɗisu na mallakan zuciyar mutane. Kuma ba wani abu ba ne, halaye ne, rahama ne da Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Jin kai ne da tausayi, bil mu'minina raufur rahim, sada zumunta ne wanda sai da tuna Khadija tace innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tusaidu ala nawa'ibid dahr. Sada zumunta, kyautatawa, jin kai, tausayin yara, tausayin kowa ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahmansa yayi ijtimali a gare shi. Shi yasa duk wanda ya haɗu da manzon Allah bai yi imani ba, to gaskiya hasara ya tabbata a gare shi. Mamaki ya tabbata ga wanda ya haɗu da manzon Allah, ya yi rayuwa da manzon Allah, ya ga abin da Allah ya saka cikin manzon Allah irin na kyau da mu'amala, amma kuma bai yi imani da manzon Allah ba. Wannan hakika ya taɓe, ya yi asara. Allah ya kiyaye mu. Babu ma ja'a fi dahiki rasulillah, babi na 35, a cikinsa da akwai hadisai guda 9. Wannan babun zai mana bayani akan dariyan manzan Allah. Laitahu kassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u, sayyidun yaltaqil katibata bassaman idza ashama alwujuha liqa'u. Duk wanda ya ga manzan Allah, to babu shi babu rashin arziki har abada. Ina ma a ce Allah ya keɓance ka da ganin fiskansa, domin shi ko da abun yaƙi ake gumurzu ya kai gumurzu, to in yayi karo da sahabbansa, lokacin da fiska ya mututtike, shi kuma annabi murmushi ake ganin sa yana yi. Wahala bai taɓa sa manzan Allah ya jijjiga ya raunana har manzan Allah, a'a, manzan Allah shine yake kamo zukata lokacin da wahala ya saka zukatan tana irtijafi tana rawa, annabi sai ya kama zuciyan ya mata rabdi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Za mu ji irin yadda manzan Allah yake dariya, yaya dariyan annabi yake. Hadisi na 228: haddasana Ahmad ibn Mani, haddasana Abbad ibn al-Awwam, an al-Hajjaj wa huwa ibn Artah, an Simak ibn Harb, an Jabir ibn Samura رضي الله عنه قال: كان في ساقي رسول الله هموشة، وكان لا يدهك إلا تبصما، فكنت إذا نظرت إليه قلت: أكحل الأينين وليس بأكحل. نعم. Ahmad ibn Mani ya ba mu labari daga Abbad ibn Awam, Hajjaj ya ba mu labari shine Ibn Arta, daga Simaku ibn Harb, daga Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala, ya ce: kana fi saƙai Rasulillahi hamusha. A ƙwabrin manzan Allah, maƙyangyaman manzan Allah, akwai hamusha, latafa, akwai wato taushi. Ma'ana nan ƙwabrin manzan Allah yana da taushi. Ƙwabrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da taushi, ba kuma kututturi ne ƙatoto ba, a'a, ƙwabrin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sautsi kuma ba ƙatoto ba ne, yana da laushi da tafshi kuma. La yadhaku, baya dariya, illa tabassumai, sai murmushi. In zai yi dariya sai a ga yayi murmushi. Yaftarru an misli habbil gamam, kaga kawai kaman girgije yayi, kaman walƙiya yayi wal. Ka san walƙiya in ya walƙa sai kaga ya ɗauke idonka ko? To manzan Allah in dai yi murmushi kawai walƙawa yake yayi murmushi shikenan, ba za a ci gaba da kuma hayaniya ko ƙaha ƙaha dariyan shaidan. Manzon Allah baya yi. Dan annabi ya ce: wa iyyakum waddahika fa inna dahika tumitul qalba. Na hane ku da dariya domin dariya yana kashe zuciya. Yawan yin dariya dai sa zuciyanka ya mutu, yakan sa zuciyanka ya zamanto bayi da wato khiffa na fahimtan, wato na karɓan hasken da yake zuwa daga hadaran Ubangiji. To manzan Allah yakan yi dariya ne da murmushi. Fa kuntu iza nazartu ilaihi, in na kalli manzan Allah, qultu, sai in ce: akhalal ainai, idan sakan bakin ciki baki kirin ga kwalli, amma walaysa bi akhala, ba kwalli ya sa ba, shi ko bai sa kwalli ba to idansa da kwalli, farin ciki fari tarwal farisol, bakin ciki baki kirin, sallallahu alaihi wasallam. Azajjal hawajib min gairi karnin bainahuma irqun yadurruhu al-ghadab. Haka kuma gashin giransa yana cike, aqnal irnain, karan hancinsa sallallahu alaihi wasallama a tsaye yake. Ya hasabuhu man lam yata'ammalhu ashab, in baka lura ba da ka zaci karan hancin ya tsaya tsaye ne, amma kuma ya ɗan lankwasa. Amma kuma bainahuma irqun yadurruhu al-gadab, nan da ya ce azajjal hawajib min gairi qarnin, gashin giran manzan Allah suna cike sun haɗe, wato sun cika amma ba su haɗe ba. Abin da yake nuna alaman ba su haɗe ba shine akwai wani jijiya wanda idan manzon Allah ya yi fishi wannan jijiyan yakan cika, wannan jijiyan yakan tashi. To manzon Allah akhalal ainaini wa laysa bi akhal, manzon Allah idansa zaka ga da kwalli ko da bai saka kwalli ba. Haka wannan sahabin ya faɗa, Jabiru ibn Samura. حدثنا قتيبة بن سعيد عن ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن جزع رضي الله عنه أنه قال: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قتيبة بن سعيد دقى ابن لهيعة دقى عبد الله بن المغيرة دقى عبد الله بن الحارث دقى ابن جزع، عبد الله بن حارث بن جزع رضي الله عنه ياتي: ban taɓa ganin mai yawan murmushi kaman Annabi Muhammadu ba. Ko da yaushe manzan Allah murmushi yake, je ka gan shi yana murmushi, to ba za ka taɓa in ka je ma ina ma za ka ji yunwa. To kana zaune a gaban manzan Allah, annabi na murmushi, wani yunwa da ka ji? Ai ba maganan yunwa, ba kishin ruwa. Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk wahalan da aka ce suna sha, to daɗin da suke ji na zama da manzan Allah ya fi wannan wahalan. Duk wahalan da aka ce su a'a da su ɗaura dutse a cikinsu saboda yunwa, a'a da a je yaƙi a jijjiga, da a je yaƙi a ji tsoro, a ga mutuwa ƙarara. To ga ka ga manzan Allah, tsoron mutuwan na me za ka ji kuma? Wani tsoron mutuwa za ka ji? Ga ka ga manzan Allah. Annabi shine rayuwa ai. Kana gaban wanda zai baka rayuwa ne, rayuwa sarmadiyyi abadi, rayuwan da ba zai yanke ba, rayuwan da bai da ƙarshe.
Sabida rayuwa a cikin manzan Allah rayuwa ne da ba ta ƙarewa. Yau manzan Allah shekara dubu da ɗari nawa da ɗari da 445 hijiransa daga Makka zuwa Madina. Amma fa Rasulullahi hayyun fi qulubin nas. Yana raye a zuciyar mutane. An kira maka manzan Allah sai ka ji zuciyanka yana makyarkyata kaman da a ɗauke ranka ma ga baki ɗaya. To kaga annabi shine yake ba da rayuwa. Saboda haka ba za ka je gurin manzan Allah kuma kana tsoron wani abu akan rayuwanka ba. Annabi shi yake ƙosar da zuciya, ba za ka ji yunwa ba. Ibn Khalid al-Khallal, sana Yahya ibn Ishaqa الصيلحاني، سنة الليث بن سعد بن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه قال: ما كان دهك رسول الله إلا تبسما. نعم. أحمد بن خالد الخلال دقا يحيى بن إسحاق الصيلحاني، ليث بن سعد يا بام لاباري دقا يزيد بن أبي حبيب دقا عبد الله بن الحارث رضي الله عنه قال ياتي: ما كان دهك رسول الله إلا تبسما. Dariyan manzan Allah ba shine qahqaha ba, murmushi ne. Dariyan annabi ba wani abu ba ne sai murmushi, murmushi yake yi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, al-Imam Tirmizi kenan, hadha hadisun gharibun min hadisi Lays ibn Sa'ad. Wannan hadisi ne garibi. Hadisi garibi shine hadisin da rawi ɗaya ne aka karɓa daga gurin shi, kaman hadisin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kaga iya Sayyidina Umar shine ya kadaita da wannan hadisin ko? To haka shi ma wannan hadisin a iya gurin Laisu bin Sa'ad aka samu wannan hadisin. An gane ko? حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث أنبأنا وكيع سنة الأعمش عن المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم أول رجل يدخل الجنة وآخر رجل يدخل النار، يؤتى بالرجل يوم القيامة فيقال: أعرضوا عليه سجار ذنوبه، ويخبأ عنه كبارها، فيقال له: ألمت يوم كذا وكذا وكذا؟ وهو مكر لا ينكر وهو مشفق من كبارها، فيقال: أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة، فيقول: إن لي ذنوبا ما أراها هاهنا. قال أبو ذر: فلقد رأيت رسول الله دهك حتى بدت نواجزه. الله أكبر. Time yayi. To da mu tsaya akan wannan hadisin. Za mu tsaya akan wannan hadisin, idan muka zo shi za mu maimaita. Hadisin Abu Ammar al-Husain bin Huraisi da ya ce an ba'ana Waki'u daga A'mash daga Al-Ma'rur bin Suwaid daga Abu Zarri radiyallahu anhu ya ce manzon Allah ya ce na san farkon wanda zai shiga aljanna ran kiyama, na san waye, na san ƙarshen wanda zai fito daga wuta a saka shi a aljanna, shi ma na san waye. Sai annabi ya ci gaba da ba da labari, sai ya ce ran kiyama za a zo da wani, sai a kawo masa zunubansa 'yan ƙanana ƙanana, sai a ɓoye manya-manyan zunuban. Sai a ce masa ka san laifinka na kaza wanda ka aikata ranan kaza da ranan kaza? Sai ce wallahi haka ne, ni ne na yi. Ba dai yi musu ba. To an kawo masa ƙanana, sai yana tunanin to in an kawo manya fa ya dan tsinci kaina. To ba da a kawo manyan ba, kawai sai a ce a bashi kowane laifin da ya aikata cikin wannan laifukan, to a rubuta lada a gurbin wannan laifin, sai a ce masa ya shiga aljanna. Sai ya zo yana tafiya yana jin shi ne ko ba shi ba ne, yana ce ina fa da zunubi kaza ba a tambaye ni ba, ban ga wannan zunubin ba, ban ga kaza ba, ban ga kaza ba. Manzon Allah sai yana dariya sabida rudewan wannan mutum da ya ga girman rahaman Allah. Abu Zar sai ya ce falaqad ra'aytu rasulallah, na ga manzan Allah dhahika yayi dariya hatta badat nawajizuhu, har sai da nawajizuhu turaman haƙorinsa suka bayyana, nawajizuhu fiƙoƙinsa sai da suka bayyana sabida girman rahaman Allah. An kawo mutum ranar alkiyama an tsayar da shi, an ce ba kai ka aikata kaza ba, ce ni ne. Ba kai ka aikata kaza ba, ni ne. Ba kai ka aikata kaza ba, ni ne. Sai Allah Ubangiji ya ce to ya ku mala'ikuna, Duk gurin da aka ce ya aikata kaza na laifin nan, to ku je ku rubuta lada a wannan wajen. A'a, sai yana tunanin to ai ba a ambaci irin manya-manyan laifuffukan da ya yi wanda ma ba a sani ɗin nan ba, sai kawai a ce ai shikenan ya je aljanna. To shine manzon Allah yake dariya, sabila da mutum bai san girman rahaman Allah ba. Girman rahaman Allah ya fi duk yanda muke tunani. Girman rahaman Allah ya fi zunubanmu yawa. La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani fil qasami. Allah idan zai baka gafara da jin kai, to zai baka ne gwargwadonsa na shi Allah, kai kuma bawa gwargwadon laifinka. To za ka iya haɗa laifinka da rahaman Allah ne? Ba zai haɗu ba ai. An ce ran kiyama da a zo da wani ya aikata laifuka da yawa. Bayan ya aikata laifuka da yawa, sai a ce masa, Allah ya ce a kawo masa littafinsa. Ba kai ka aikata kaza ba? Ya ce ni ne ya Allah. Ba kai ka aikata kaza ba? Ya ce ni ne ya Allah. Ba kai ka aikata kaza ba? Ni ne ya Allah. Wannan hadisin Abdullahi Ibn Umar ne, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin. Sai Allah Ubangiji ya ce to aj'altani ahwanan nazirina ilaik, yanzu da kake aikata wannan laifin da ka buya kake aikata su, ni yanzu kana kunyan mutane su ganka, ni ne baka kunyan na ganka? Sai ya ce ya Allah, ai rauni ne da nake da shi na wani dan adam. Allah sai ce to je ka, yanda babu wanda ya sani a duniya, to yau ma ba wanda zai sani, je kana yafe maka. Shikenan, shikenan, an sallame shi ya tafi aljanna. To haka Rahman Allah Ubangiji yake. Rahman Allah yana da yawa, Rahman Allah baya karewa. Duk girman laifinka, to Allah Ubangiji yana daidai da ya karɓi laifinka da gafara mai yawa. Allah ya gafarta mana. Za mu tashi akan wannan hadisin, mu maimaita shi, mu faɗi da ƙa'iq na abubuwan da yake ciki na girman Rahman Ubangiji. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad, Allah ya saka mu cikin cetonsa. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.